Allah yana son masu kyautatawa. Da dama za ka iya samun mutum a rayuwa ya kai wani mataki ta mahabba, Allah yana bala'in son shi. Kuma za ka iya samun wannan mutumin da Allah yake so, wallahi bai kiyamun laili, bai azumin nafila, bai ma da kuɗin da zai yi zakka, duk wani abin da ka sani na bai azumin Litini da Alhamis, shi kawai sallah biyar yake yi, kamar yadda na faɗa, sallah biyar kawai yake yi, amma Allah yana bala'in son shi, yana bala'in son shi. To wani dalilin da yasa Allah yake son shi, wannan kyautatawar ne. Tunda Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To wani dalilin wannan kyautatawa kawai sai Allah ya je yana son shi, sai ya fika soyuwa wajen Allah kai da ka tattara wayancan abubuwan. Abinda ake nufi kuma da kyautatawa, wasu abubuwa ne wanda kai ba ma ka kawo su a cikin lissafi cikin wa nauyayen ayyukanka. Me yi wakila mai yankan kumba ne ya zo ya yanke maka kumba, ka ce mishi nawa ne, ya ce 200, sai ka ce ga 500, je kara ban ba canjin. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, ya kyautata, Allah yana son irin haka. Kun bayyana? A'a, matarka ne ka bata kuɗi ta yi cefane, sai ta yi cefane ta ce mai gida ga canji ya rage, sai ki ce riƙe canjin. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ka shiga cikin san wanda Allah yake so. Da dama akwai mutanen da sun kai matakin mahabba a wajen Allah, ma'ana Allah yana bala'in son sa a cikin bayi. Wasu wallahi dalilin kyautatawa nan ne, da ma za su daina, sai Allah kuma ya juya musu baya. Dan wannan kyautatawan ₦20, 10, ka gani, a bari kawai, ba shi ba wani abu kawai, ba sai ka bani babbar canjin kawai, shikenan. Dalilin wannan kawai sai Allah ya je yana son ka. Wato ku ruka lura da duk ayar da Allah ya kawo shi cikin Qur'ani cewa Allah yana son kaza, yana wallahi ka lura da wannan aikin, ka kai wasa da shi. Duk ayar da kaji Allah ya ce ina son masu kaza, kar kai wasa, kar kai wasa da wannan aikin. Ka je ka duba, suna nan da yawa cikin Qur'ani. Wata ranar Allah ya da za mu zo mu karanto duk ayar da Allah ya ce inna Allah yuhibbu yuhibbu, mu ji menene Allah yake so. Saboda wasu ibadoji ne kuma da za ga ba su da nauyi sosai, amma sai ka ga ka zama mai daraja a wajen Allah. Wani kai haka za ga a rayuwa Allah yana ta taimakon shi, kai baka san dalili ba. Allah na ta taimakon shi, shi kan shi ma bai san dalili ba. Wallahi wani dalilin kyautatawa wannan ne, yana kyautatawa. In ya ga wani kawai shikenan ya mishi aiki, a nawa ne canji na kaza ne, bar kawai ba shi ko kawo kaza ne kaza kawai ba matsala. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai ka kai wani mataki a wajen Allah da ba tsammani. Kai gashi ba nafila kake ba, kai ba kiyamul laili kake ba, kai ba azumin ba, duk wa'annan kai duk kawai dai kai sallah biyar kake, amma wannan kyautatawa yasa Allah ya kai ka wani mataki kawai. Da aka maza masu kyautatawa, kar ka zama kullum kai dan man mako ne, kai ba ruwanka, ko ₦5 ne ka man canji na ₦5 wannan ma sai an baka. To ₦5 me za ta siya maka? Mai ruwa ne ya kama ruwa, ce to aka raba kalla ba canji, to yanzu ya zami ba, to shikenan tunda ba canji bari kawai Allah ya ba ni lada, shikenan sai Allah ya baka lada, shikenan. Amma yanzu sakan ₦50 sai a ta rigima da dan acaba ta kan ₦50, ai ta dambe, ai ta fada. Na taɓa wuto wani layi kawai na zo ga maka, na ga wata mata da ɗan acaba suna ta faɗa. Ina zuwa sai na ce me rigimar, sai matar ta ce cewa ciniki muka yi zai kawo ni nan unguwa Hausawa ₦200, na ba shi menene ₦150, amma wai saboda wai mun shigo lungun na wai hirin ba shi 200, ni kuma wallahi ba zan bayar ba. Na ce kai ka haƙura mana, ya ce wallahi shi ba zai haƙura, billahi lazi tun da an shigo cikin wannan lungun sai a cika bai 50. Kaga a nan cikin su wani sai sacrifice yayi yi ihsani, musamman shi namijin, sai ya ce to je ki ba komai, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, ko ba ka ba, je na ban maka ma, je na ban miki ma, ga 200 ma hada na ban miki, wallahi na baki har abada ku je ki, tunda na fahimci kin mabukaciya shi. Kaga shi kenan, kaga rigima ta mutu. Amma suka ki yadda, ƙarshe dai sai na ce kai nawa ne kuɗi, sai ya ce ₦50 ne za a cika mai, sai ya ce to ga 50 nan wuce, ba shi kenan ba, ke kuma wuce gida. Kaga cikin sa an rasa wanda zai kyautata, waye zai kyautata cikin sa an rasa.
Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Yanzu ka duba saboda girman kyautatawa, duk cikin Qur'ani ba ka jin inda Allah ya ce abi iyaye, babu, sai dai ya ce ku kyautata musu. Saboda bin sun dama ya zama dole, ba sai an gaya ma ba. Yanzu ana bukatan bayan wannan wajibin da ka sauke akan iyayenka, to ana nufin yanzu akwai wani abin da ba wajibi ba da ka ƙara da shi. Me yiwa ka sai ma mamanka abinci da komai, to kana iya hada da nama kuma. Nama ba dole ba ne sai ka siya mata, ko haka wasu abubuwa dai wanda za a ga ba, to wannan kyautata yana matsayin kyautatawa ne. Kuma wannan kyautatawa ta ma fi girma ga iyali da iyaye, musamman matarka. Kawai wani lokaci kai volunteer ka ce to kamar ya ga canjin nan ɗauka kawai na baki. Me ya faru? Ha kawai saboda kawai in kyautata miki. Sai Allah ya ta taimakon ka, sai ta buɗa maka, sai ta sa ma albarka a rayuwa. So akwai abubuwa da dama wanda ba mu san girman su ba, mu san matsayin su a wajen Allah ba. Ka lura da ayar inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Kyautatawa kuma Allah ya wajabta ta akan komai. Ibada ka kyautata ta, azumi ka kyautata ta, yanka wannan ma sai da aka sa kyautatawa a wajen. Babu wani abu ba a sa kyautatawa ba. Yanka sai da aka sa kyautatawa. Mazala ya ce idan za ku yanka dabba ku wasa wukar. Idan kuka wasa wukan ku yanka yanka ɗaya tafiya da dawowa don ku hutar da abin yankan ku. Domin yin hakan ma kyautatawa ne, don baka wahalar da dabban ba. Me kyakkyawan karantarwar musulunci, hatta wa dabbobi an samu musu da kyautatawa. Kaga da ka samu riba biyu a wajen. Riba na farko ka samu da ladan kyautatawa, na biyu ka hutar da dabban, har ma na uku ka cire duk wani cuta da ke cikin dabban ta hanyar jinin. Saboda a kwanan nan nake ga wani sanarwa, nakan ga wani jawabi na wasu turawa kan cewa wai su suna neman hanyar da za a kashe dabba cikin sauƙi ba tare da an wahalar da ita ba. Sun manta ga hadisi manzo Allah. Wai shine sai aka samar da wani electric menene da wani abu ya shock haka kawai sai a duba setin kanta sai a bata pap sai ta mutu. Sun manta ba wai kisan ba ne kadai, fitar da jinin ma wani abu ne, ma'ana fitar da ƙwayoyin cuta ta hanyar jinin. Don ba a yanka ba, jinin yana nan a daskare da cutar a cikin nama, da haka naman ma ba za ta yi daɗi ba. To amma annabi ya kama da solution ya ce ku yanka. Duk cikin addinai ba masu ba da muhimmanci game da yanka sai musulunci. To hatta wasu kafiran ma sun yarda da yankan fiye da wa su je su babbake ko a murɗe ta, a murɗa wuyan ko a wani abu can daban, ko ba haka ba. Har ma akan sa wa naman suna halal, ba halal ake ce. To su ma sukan nemi wannan halal nan, sukan nema. In kana sai da tsire, musamman balarabe yana so ya siya, in bai ga halal ba zai siya ba, sai ya ga halal ɗin nan. In bai gani ba zai siya ba, saboda yana ganin kamar ba yankawa kai. To komai ana son kyautatawa a cikinta. Dabba, annabi ya ce in kun hau kan dabba, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana isa daidai inda zaka sauka, kai sauri ka sauka dan ka hutar da ita. Annabi ya ce in za ku yi tafiya a hanya ku ɗibi dare, kar ku yi tafiya a lokacin ido na. Kuma idan za ku tafiya, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci guraren da dabbobi za su riƙa shagala da abin da za su ci, sannan ku tabbata sun ci sun koshi, sannan ku yi tafiyar da su don a kyautata wa dabbobin. Hatta tsinuwa wa dabba da la'antanta annabi ya hana, don kyautatawa wa mutuncin dabba. Don wani ya ce wa dabba shi tsinanniya, annabi ya ce koma da ita, tsinanniya ba za ta bi mu ba. Wani ya hau kan saniya, an santa ai. Saniya ta yi magana ta ce ba don haka Allah ya yi ni ba, don noma Allah ya yi ni. Da haka noma za ka yi, kai noma da ni, in kuma me hawa za ka yi to kawo doki. Domin Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya gaya muku cewa khayl dawakai, wal hamir da jakuna. Allah ya ce litarkabuha wa zina. Ita wannan an yi ta ne dan ku hau ku yi ado. Amma saniya fa bai halatta ka hau ka wahalar da ita ba. Amma kaga doki da yake dan haka aka halicce ta, tana iya jure wannan wahala.
To shi yasa wannan kyautatawan tana da matuƙar muhimmanci. In 'ya'yanka ne, ka kyautata musu, kar ka sa su su ta aiki kamar jakuna. In kaga sun gaji, ka ce ku je ku yi bacci, ku huta. Domin Allah bai baka shi dan ka azabtar da shi ba, yana buƙatar tausayinka da kyautatawanka a kansa. Allah ya ba mu iko.